Wannan sariya ta Hamza ibn Abdul Muttalib da aka tura ta zuwa Saiful Bahr, hakikanin gaskiya ta yi tasiri ƙwarai ga mushrikai a wancan lokaci din. Ta girgiza Qurayshawa iya girgizawa, daman kuma shine manufar. Amma in ba haka ba, su waɗancan mutane 300, wannan kuma mutane 30, daman dan dai a ɗan me, a ɗan girgiza su ne. Wai ana tauna tsakuwa ne dan aya ta shiga uku, in ji Bahaushe ko. Aka sanya ar-ru'b fi qulubihim, aka sanya musu tsoro a cikin zukatansu da kuma damuwa. Sannan kuma an nuna musu cewa fato akwai haɗari lalle a fuskance da su, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a shirye yake ya ba wa kansa kariya da sahabbansa sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan ya nuna ashe hanyar su ta kasuwanci ana nan ana kai wato a farmaki a kanta, sai sun daɗa kimtsawa kenan. Musulmi kuma wannan fita da suka yi ya musu tasiri, ya musu amfani ƙwarai da gaske. Sun samu wato natija ijabiyya, sun samu advantage kenan a wani abu mai amfani, ta yanda sun samu hamasa, sun samu da ƙarin wato ƙwarin gwiwa da samun ƙarfi. Suna mutum 30 sun funkari mutum 300, har sai da aka zo aka ba su haƙuri. Ai kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ne ba ne ƙwarai da gaske. Kuma ya ƙara musu wato albu'udun nafsi da ake faɗa, wato zuciyarsu ya zama tana da zurfin tunani a fi thiqati billah, wajen nuna kyakkyawan dogaro ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wasiqatu bin nafsi wal jur'a, da kuma dauriya da gogewa da ƙarfin rai da tunkaran abokin gaba. Dan wannan gaskiya ba zai yi ba in ba mutum yana da juriya da dauriya ba da kuma ƙarfin rai. To shi yasa ma ta dalilin wannan girgiza su da suka yi, Abu Jahal yake faɗa a wato lokacin da ya zo Makka, yana faɗa yana cewa ya ma'ashar Quraish, ya ku taron Quraishawa, inna Muhammadan qad nazala Yathriba wa arsala tala'i'ahu wa inna ma yuridu an yusiba minkum shay'an fahdharu an tamurru tariqahu wa an tuqaribuhu fa innahu kal asadi ad-darri innahu hanaqun alaykum nafaitumuhu nafaya al-kirdani al-manasimi. Wannan Abu Jahal yake faɗin wannan, ya ce ya ku Qurayshawa, lalle Muhammadu fa ya sauka a Yathrib. A Yathrib wato gari ne na Madina, shine Yathriba. Ya ahla Yathriba la muqama lakum farji'u wa yasta'dhinu fariqun minhum an-nabiyya yaquluna inna buyutana awra wa ma hiya bi'awra in yuriduna illa firara. Kaga Qur'ani ma ya ambaci Madina da matsayin me? Da matsayin wato Yathriba. Yace Annabi ya turo 'yan leƙen asiri, kuma yana so ya samu wani abu a tattare da ku, ku yi a hankali, ku kiyaye iya kiyayewa, kar ku yadda ku ba hanyar da za ku gamu da Muhammadu, ku yi nesa. Sannan kada ku yadda ku kusance shi, don shi kamar zaki ne mai cutarwa. Sannan Annabi yana tare da hushi akan ku, shine innahu hanak. Kalmar hanak a Larabci tana nufin alghaiz, wato kullace hushi, tsananin fushi akan ku. Kun kori Muhammadu daga Makka, yana tattare da hushi da ku. Yawwa, kun kore shi kamar yadda ake koran wannan tsutsa wacce take cizon raƙuma. Akwai wata tsutsa ko kuma wani ƙwaro da yake cizon raƙumi, shine ana ce da shi alkirdan, wanda yana cutar da raƙumi kwarai-kwarai da gaske. Yana yawanci yana kama ƙafa ta raƙumi yana cizonsa. Ya ce to kun kore shi kamar yadda ake koran wannan wato ƙwaro. So yana cike da haushi da ku. Abinda ya sa malaman sira suke kawo wannan shine, ashe wannan wato sariya da Annabi ya tura ta Hamza, ashe ta yi tasiri. Tunda duba girman Abu Jahal, duba matsayinsa, duba wato barazana irin tasa, amma duba abin da ke faɗa. Kaga wannan magana ce ta me? Ta gajiyawa da ainihin wato nuna ci baya, kuma yana nuna mutane su yi takatsantsan da Muhammadu. Ya ce lallai Allah maɗaukin sarki mai taimako ne gare shi, kuma yana da wani abu kamar sihiri. Ya ce Ni ina ganin sahabbansa, ban taba ganin mutumin da sahabbansa suke bin sa irin wato yadda Muhammadu sahabbansa suke bin shi ba. Wani mutum da ake bin sa irin yadda Muhammadu sahabbansa suke bin sa ba. Haka Ibn Hisham ya kawo wannan kisa din a cikin sira ɗinsa. So a nan abin da za mu fahimta ya ku yan uwana masu kallo, manzo Allah sallallahu alaihi ya tura wannan sariya, ya tura wannan runduna a shekara ta 10, a shekara ta farko kai, ya tura Hamza ibn Abdul Muttalib. Kuma buƙatar shine dai gashi abin da Abu Jahal ya faɗa shine a samu wato nasara ga abokanan gaba. Kuma wannan yana nuna mana wato al'adawa, shiddatul adawa allati kanat bainal muslimin wal kafirin, tsananin adawa take tsakanin musulmai da kafirai. Suna kin musulunci, shi Muhammadu nan suna neman sa sallallahu alaihi wasallam su halakar da shi, su yi idamin sa, su kammala da shi, ya zama babu shi a duniya kwata-kwata. To shi kuma manzon Allah kullum yana mawqifud difa, yana ƙoƙarin kare kansa min shururihim wa min kaidihim. Shi yasa kullum yake addu'a, Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Ya Allah, ina sanya ka ka zamanto cikin kirazan waɗannan mutane abokanan gaba, kuma ya Allah ina neman ka raba ni da sharrin su. Shurur jam'i ne na shar. Wani addu'a ce da ake da duk wani abokin gaba, duk wanda yake jin tsoron sharrin wani ko makircin wani, to kai ta tafka masa wannan addu'ar, wallahi insha Allah Allah ya gama ɗora ka akan shi, ba ta faɗuwa ƙasa banza. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Kuma wannan yana nuna mana ya ku yan uwana, ashe musulunci yana da tsari, kuma musulmi bai kamata ya zauna haka ba shi da tsari ba. Kuma annabi yana da takhtit musbak, wato yana tsara abubuwansa tun lokaci bai yi ba. Amma mu zauna kara zube, ba mu da tsari, ba mu da tunani, ba mu da lissafi, ba mu san me yake damun mu ba, ba mu san waye masoyinmu, waye makiyinmu. Idan masoyinmu ne mu san yaya za mu zauna da shi, idan makiyinmu ne mu san yaya za mu zauna da shi. Yana da kyau musulmi ya zama mai lissafi, ba wai mutum ya zama kawai a rayuwarsa a duniya shi burinsa ya ci, ya sha, ya yi aure, ya auri manyan mata, ya tara 'ya'ya, ya tara dukiya, ya tara gidaje da kadarori, ya ta hawa motar da ya ga dama, kullum yana yawo a ƙasashen duniya, wai wannan shine burinsa. Wannan ba shine rayuwa ba. Ka zama mai tunani. Me yasa wanda yake kan bata kullum shine zai fi musulmi tunani? Yanzu abin da yake damu mu kenan. Duk inda ka je ana faɗa a duniya, to musulmi ne ake kashewa. A duwalul islamiyya, dauloli na musulunci ko garurrukan ko ƙasashen da suke da rinjaye na musulunci, wallahi allati tu'ani min alhaya, su ne suke shan wahala a rayuwa. Saboda me? Qillatu takhtit wa da'ful yaqin, ƙarancin tsari da kuma raunin yaƙini. Muna da gajiyawa, muna da rauni a tattare da mu, ba mu fiye yin abin da ya kamata mu yi ba, ba mu da mufakkirun masu yi mana tunani. Akwai inda suka ci gaba suna samun suwaye za su yi musu tunani, to amma mu ba haka muke yi ba. Allah gyara mana. Jama'a, a cikin watan Ramadan shekara ta 1 wanda ya dace da shekara ta 623 a miladiya kenan, lissafin girigori na Turawa, aka shar'anta kiran sallah. Asalin kiran sallah shi ma a watan Ramadana ne aka shar'anta shi. Kaga wata fa'ida kenan. Wato Ramadan din akwai alheri da yawa a ciki. Yawanci abubuwa sai ka je a Ramadan, a Ramadan manya-manyan bayan Allah sun mutu a Ramadan, kamar yadda za mu zo mu yi ta tattaunawa insha Allah tabaraka wa ta'ala akai. An shar'anta mana kiran sallah a cikin watan Ramadan. Ka duba duk duniya inda musulmi yake kiran sallah, amma a wannan wata mai albarka, watan Ramadan, aka shar'anta shi ta yadda Abdullahi ibn Zaid ya gan shi a mafarki. Kenan asalin shi kiran sallah a mafarki ne aka gan shi. Daga mafarkin kuma Allah maɗaukin sarki ya mai da shi shari'a, annabi ya tabbatar da shi. An shar'anta shi da shi Abdullahi ibn Zaid ya ga wannan kiran sallah a mafarki, kamar yadda riwaya ta cikin Sahih Bukhari, sai ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce kaji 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 ga abin da na gani, na ga kiran sallah, na ga kaza, na ga kaza, na ina kiran sallah a cikin wato a mafarki. Ya karanta masa, ya yi masa, ya ji ga yanda ya kasance. Sai manzon Allah ya ce da Bilal, Ibn Abi Rabah ya ce da shi, kai za ka yi kiran sallah. Ya ce Abdullahi bin Zaid, ka bar wa Bilal ya ci gaba da kiran sallah, fa innahu anda minka sautan, ya fi ka babban sauti, ya fi ka sauti mai nisa. A bisa wannan riwayar kenan, wasu suna ganin cewa wannan riwayar mansukhiya ce ko kuma na makamancin wannan haka. Kaga a nan gurin ina so mu lura da wani abu guda. Ga wanda ya mafarkin kiran sallan, amma ga wanda aka dora wa kiran sallah. Wannan shine yake nuna mana muhimmancin mai sanin cancanta a musulunci. Komi idan za a ba wanda i cancanta. Kaga kai malami ne na addini, bai kamata ka je ka ɗauki motar mutane ka ce za ka yi makanikanci ba. Yaya za a yi? Kaga karanta aya, karanta hadisi, tarihi, bayani, sharhi, wannan wani babi ne na ilimi da ka kware ka goge akai, Allah ya maka albarka. Amma duk kwarewarka akan karanta Qur'ani da hadisi, ai ba za ka iya gyara mota ba, ba za ka zama injiniya ba. Likita duk yadda likitancinsa ya kai, ba zai iya zuwa kuma ya zo, in dai ba karatun addini ba, ya zo ya ɗauki aikin malami. So bai kamata kuma ɗan boko da ya karanta boko ya san boko, shi kuma ya zo ya ce zai yi karan tsaye ya shiga harkar addini ya mamaye, kamar yadda ake samun wasu ga mutum bai karanta addini ba, kawai shi dan boko ne, tana yana ganin ya waye a duniya, addinin ma zai zo ya masa babakere, ya zo ya shiga kurin ya ɗebi abin ya ce yo menene, ai ba wani abu ne da ba za mu iya ganewa ba. Ba daidai ba ne. Ta yadda wadda kowa ya respecting field of specialization ɗin shi, ma'ana ya girmama wurin da ya kware, a takhassus, ihtiramu takhassus, girmama ke wato kwarewa. Matar aure ta girmama mijinta saboda shi yake zuwa nemo abinci, ko ba haka ba ne ba? Shine Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Shi ma miji ya girmama matarsa, likita ya girmama manomi, manomi ya girmama likita. Ko profesa ne kai a ilimi, to ka girmama mai tonan shadda, mai tonan masayi, dan ya fi ka kwarewa a wannan babin, tunda kai ba profesa ba ne akan tonan shadda. So ashe wannan yana nuna mana mu girmama hanyoyin wato sana'o'i da kuma babi-babi na ilimi na mutane. Saboda yanayi na lokaci za mu ɗan dakata a nan gurin insha Allah, sai kuma gamuwa na gaba za mu ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.